Ga kanin labaran duniyar. Yayin da damunar bana ke shirin kankama a wasu sassan Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗin samun ambaliya a jihohi 30 har da birnin tarayya Abuja. A jamhuriyar Nijar kuwa, bayan share watanni 8 al'umma na cikin zulumi a Maraɗi sakamakon ɓarnar da ruwan sama ya yi, an ƙaddamar da wani gagarumin aikin magudanar ruwa. A ƙasar Gabon, a gobe Asabar ne za a buɗe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa tsakanin 'yan wato takara guda takwas. Ƙasar China ta sake mayar da martani kan harajin Amurka da kaso 125 a ci gaba da fafatawar da ake a yaƙin tattalin arziki na duniya. To yanzu kuma ga labaran B da B. Yayin da Najeriya ke fafutukar samar da isasshen man da za ta kai kasuwannin duniya domin samun kuɗaɗen shiga, rahotanni daga jihar Delta na nuna cewa wani rikici tsakanin 'yan kabilar Itsekiri da Urhobo na barazana ga tashar man da ke fitar da ganga 28,000. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan ya zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke fafutukar cimma burinta na haƙo gangar ɗanyen mai da ya kai miliyan 2.5 a kowace rana. A halin yanzu ƙasar na fuskantar kuma baya na kuɗaɗen shigar man fetur sakamakon raguwar farashin ɗanyen mai bisa dalilin ƙarin harajin kasuwanci da gwamnatin Amurka ta yi. Matthew Upori, wanda yake ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar, ya faɗi dalilin su na rufe cibiyar.
Masu riƙe da madafun iko, muna tabbatar muku da cewa muna tare da ku, sannan muna buƙatar a yi mana ƙarin mazaɓu mu samu ko da aƙalla guda huɗu ne. Muna mai ba da shawara ne kawai cewa mun cancanci a samar mana da wannan ƙari a yankinmu.
Ɗaya daga cikin matasan kabilar Itsekiri ya ce san ba za su amince da wannan matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗauka ba.
Mun nuna rashin jin daɗinmu da amincewa ga abin da ke faruwa a yankin Warri da Kudu, kuma mun yi watsi da shi gaba ɗaya saboda ba a yi shi yadda ya kamata ba.
A shekarun baya, 'yan tsigiru a yankin Niger Delta su yi ƙaurin suna wajen fasa bututun mai kafin daga baya aka samu daidaito tsakaninsu da gwamnati. Ko me yasa hakan ke ci gaba da faruwa? Comrade Jamil Lawal, mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, yana mai cewa.
Wannan lamarin yana nuna kaman ƙasar ana tafiya ne babu gwamnati. Babu yadda za a ce ƙasa cikakkiya da dokokinta da komai nata, wasu mutane kawai ko wasu al'umma in an musu abin da su ba haka ransu yake so ba, kawai sai su huce akan dukiyar ƙasa wacce da wannan dukiyar ƙasar ma ta dogara.
Al'ummomin sun ƙara yin gargaɗi ga gwamnati akan cewa idan ba ta yi abin da ya dace ba, to lallai za su ƙara dakatar da wasu cibiyoyi da ake fitar da ɗanyen man fetur a yankin. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Gwamnatin Najeriya ta gargaɗi jihohin ƙasar 30 da birnin tarayya Abuja kan su yi shirin fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana, a daidai lokacin da tuni aka fara ganin faɗuwar damuna a wasu sassan ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Gargaɗin da Najeriya ta aiki ga jihohin 30 ta ce yankuna ko kuma garuruwa 1,249 ne ke cikin haɗarin iya fuskantar ambaliyar a damunar bana. Gargaɗin da ke zuwa a wani yanayi da har kawo yanzu wasu 'yan ƙasar ba su kammala murmurewa daga ibtila'in ambaliyar da suka gani a bara ba. Ministan albarkatun ruwa na Najeriya Joseph Utsev, a jawabinsa gaban zaman taron tattara bayanai kan matakan tunkarar ambaliya da ya gudana a Abuja jiya Alhamis, ya ce matsalar ta ambaliyar ruwa babban kalubalen yanayi ne da ke shafar kusan kowane yanki na ƙasar, wanda kuma matsalar sauyi ko ɗumamar yanayi ke ci gaba da ta'azzara shi. A cewar Mr. Utsev, garuruwa 2,187 da ambaliyar za ta fi munana na a ƙananan hukumomi 293 da ke jihohin Abia da Benue da Lagos da Bayelsa sai Rivers da kuma Jigawa. Cikin shekarun baya-bayan nan Najeriya na ganin ta'azzarar ambaliyar ruwa wadda ta kashe tarin mutane ta kuma haddasa asarar ɗimbin dukiya.
An gaida Azima. Idan muka je jamhuriyar Nijar, bayan zulumi na kusan watanni 8 da al'umma suka shiga sakamakon barnar da ambaliyar ruwa ta yi a garin Maraɗi, an kaddamar da aikin gina magudanan ruwa tare da rufe wato ramuka domin samar da hanyoyi da zai laƙume sefa biliyan 15 da nufin rigakafin matsalolin ruwa a damunar bana. Hawa Haliru Gwangwazo na ɗauke da rahoto a kai.
An aza harsashin soma aikin ne a unguwar Bakalam inda ambaliyar ta fi shafa. Gwamnan jihar Maradi Isuf Mamman ya ce.
Tous les dégâts causés par cette pluie agitée aux fortes précipitations.
Barnar da ambaliyar ruwa ta wa garin Maraɗi na da yawa. Bayan asarar gidaje da dukiyoyi, an yi asarar rayuka. Mutane da dama sun rasa gidajensu. Wannan matsala ce da ta dame mu mu magabata. Don haka muka tashi tsaye don ganin mun kare al'ummarmu da rigakafin hana sake afkuwar irin wannan ambaliya.
Des éventuels cas de récidive.
Da yake magana, wakilin Furejo Fiderom ya bayyana cewa.
Il est prévu la réalisation de plus de 30 km d'ouvrages de drainage.
Za mu gina kilomita 30 na magudanar ruwa, mu gyara manyan ramuka guda shida, sai kilomita 7 na hanyoyi da suka ɓace. Kuma aikin zai gudana cikin gaugawa. Wannan zai rage haɗarin ambaliya ko shakka babu, kuma zai kasance wani aiki na gari da zai kare al'ummar Maraɗi.
Un avenir plus sûr pour Maradi.
Mazauna unguwannin da za a gudanar da aikin sun tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Tunda mutane na cikin ruɗu, ana cikin fargaba na ga damuna ta taho, ana ta kallon ya ne za a yi. To Allah subhanahu wata'ala ya kawo lokatan da za a zauna a ce a fara wannan aiki.
Mun yi murna saboda akwai 'yan uwanmu, akwai maƙwabtanmu a wanda duk sun bar gidajensu. Wannan fitina ta ruwa ki in aka yi aiki wasu gidajen Allah ya ba da iko kaga a maida.
An ja hankulan 'yan kwangilar da injiniyoyin da za su yi wannan aiki da su tabbatar sun riƙe amana. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
A ƙasar Mali an kama ɗan jarida Alfousseni Togo, wanda shine babban daraktan wato wata kafar yada labarai a ƙasar. An kama ɗan jaridar ne bayan wata wallafa da yi wadda a ciki ya caccaki ministan shari'a na ƙasar Mamoudou Kosogo tare da zarginsa da aikata ba daidai ba. A 'yan shekarun nan dai 'yan siyasa da mambobin ƙungiyoyin fararen hula a Mali na fuskantar ɗauri a kotuna, yayin da wasu ke jiran shari'a, ana kuma ana alakanta hakan da batun da ya shafi caccakar gwamnati ko kuma faɗin albarkacin baki, abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke nuna damuwa a kai. Labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A ƙasar Gabon a gobe ne za a zaɓi sabon shugaban ƙasa tsakanin 'yan takara takwas da ke fafatawa. Tuni gwamnatin ƙasar ta ayyana gobe Asabar a matsayin ranar hutu domin baiwa masu rijista a larduna damar yin balaguro. Ɗaya daga cikin alkawuran da shugaban mulkin sojin ƙasar ya yi shine ayyana yaren Hausa a cikin yarukan da ƙasar Gabon za ta riƙa amfani da su. Janjona Ali Mahama Sani masanin siyasa ne a ƙasar ta Gabon ya yi mana tsokaci.
Ana mishi kyakkyawan zato, me yasa ya yi juyin mulki, ya ce ga halin da yasa aka yi juyin mulki, kuma kaga yadda 'yan ƙasa suka hito suka ji daɗin wannan juyin mulkin, saboda wancan shugaban ƙasa da shi da marigayi baban shi wajen shekara 50 da suka yi suna ikon Gabon, ba kacewa unhun, wato wani mulkin danniya ne suka yi. Wannan kira nashi da ya yi mun tarbe shi da hannu biyu. A baya wanga ɗan tahalikin ya nuna an ka ɗauki yanzu harshen Hausa Gabon yana cikin, an sa shi a dokance, tsarin doka an sa shi cikin harsuna na ƙasa wanda ake iya tattauna da su hankalinka kwance. Alhali in ka ɗauka cikin tarihin Gabon babu Hausawa, Hausawa zuwa ne suka yi, amma da yake sun yawa can wurin sun ginu, sai aka ce to ya kamata yanzu shi wannan harshe na Hausa suna da isasshen yawa a maida shi shi ma harshe na ƙasa.
Janjona Ali Mahama, masanin siyasa a ƙasar Gabon. Duk da yadda Amurka ta jinkirta harajin da ta shirya ƙaƙabawa dukkanin ƙasashe zuwa nan da kwanaki 90, har yanzu tattalin arzikin ƙasashen kudancin Afirka na fuskantar barazana ta yadda ake ci gaba da zaman ɗarɗar kan abin da kaje ya zo, musamman ga kamfanonin da ke hada-hadar motoci tsakaninsu da Amurka, duk da yarjejeniyar AGOA da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Ko ina makomar wannan yarjejeniya da kuma mahangar kasuwanci tsakanin Amurka da ƙasashen na kudancin Afirka? Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere ya yi mana tsokaci a kai.
Wato a zahiri abin da ke faruwa a wannan kare-karen haraji ya zo da matsaloli kashi-kashi, musamman ma ƙasashe masu tasowa. Kasashen Afirka akwai African Growth Opportunity Act da ƙasar America ta sake sabuntawa a 2024, kuma wannan ya ba wa ƙasashen Afirka dama na su shigar da kayayyakinsu na asali cikin ƙasar Amurka domin su siyar da shi a farashi mai sauƙi. To har ita Afirka ta Kudu musamman ma, wanda sun yi amfani da wannan dama su shigar da motoci daga ƙasar Amurka, su kuma su shigar da kayayyakinsu, wanda da aka zo ma sabunta wannan yarjejeniya sai da aka yi taraddadin cewa ai ita Afirka ta Kudu kuɗin da ta samu ma ya tsallake ƙasashe masu talauci. To amma wannan sabon tunƙaho na Donald Trump ya zo da rurushe waɗannan abubuwa, ya kawo nakasu wa tattalin arziki na ƙasashen Afirka. Yanzu haka ɗarɗar ma da ake shine man fetur da cinikayya a duniya gaba ɗaya a razana ake. Ita kanta Amurka kasuwannin hannayen jari nata ya faɗi yanzu. Ita kanta Amurka za ta samu nakasu, ballantana kuma mu ƙasashen da muka dogara da cewa komai sai mun siyo su daga ƙasashen waje, balle ma ƙasashen kudancin Afirka ma.
Dr. Isa Abdullahi kenan daga Jami'ar Kashere a Najeriya. Ƙasar Ivory Coast da ke kan gaba wurin fitar da koko a duniya na shirin ɗaukar mataki da zai iya sanya abin da take fitarwa ya yi tsada a Amurka sakamakon matakan da shugaba Donald Trump ya ɗauka na haraji. Gwamnatin Amurka dai ta sanar da ƙarin haraji kashi 21 kan Ivory Coast kafin daga bisani ta dakatar da shi na tsawon kwanaki 90 a Larabar nan. Da yake tsokaci a Abidjan, ministan ayyukan noma na ƙasar Kobenan Kouassi Adjoumani ya buƙaci Washington ta sake duba kan matakan da ta ɗauka na haraji. An zargi jagoran 'yan adawa a Tanzania Tundu Lissu da cin amanar ƙasa sakamakon wani tsokaci da masu gabatar da ƙara suka yi a yayin da suke shigar da ƙara, suke cewar ya yi wasu kalamai da ke ƙoƙarin tunzura al'umma, inda ya buƙaci su yi tawaye tare da tayar da wato hargitsi a wannan shekara a lokacin zaɓe. Zargin da aka yi wa Lissu da ke a matsayin shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadema zai kawo wata sabuwar dambarwa a zaɓe na gaba, kuma zai sanya shakku kan kare 'yancin ɗan adam ga shugaba Samia Suluhu Hassan da ke son tsayawa takara. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. China ta bayyana matsayarta na ci gaba da lafta harajin ramuwar gayya kan Amurka, inda a halin yanzu ta ƙara adadin harajin ta zuwa kashi 125 bayan da Amurka ta ƙara lafta mata harajin da ya kai kashi 147, wato 145. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da hukumar da ke bibiyar haraji da harkokin kasuwanci ta China ta fitar ta ce ko da Amurka za ta sake laftawa ƙasar wani ƙarin harajin, ba lallai ya yi tasiri ga tattalin arzikinta kamar yadda ake hasashe ba. China ta ce ko da Amurka za ta yi wa manufofinta zagon ƙasa, gwamnatin Beijing za ta ɗauki matakan da suka dace wajen tunkarar duk wani ƙalubale, kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Matakin China kan harajin kashi 125 da ta sanya wa Amurka zai fara aiki ne daga gobe Asabar a matsayin ramuwar gayya ga matakan Amurka kan ƙasar. Ko da yake dama tuni China ta miƙa ƙorafinta ga hukumar kwadago ta duniya domin kawo ƙarshen dambarwar da masana ke ganin ka iya kawo cikas ga tattalin arzikin duniya. Yayin da ta sha alwashin ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace, China ta ce ƙofa a buɗe take ga shirin tattaunawar fuskantar juna tsakaninta da Amurka da kuma shawarwari, a cewar kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Lijiang.
Iran ta sha alwashin mutunta damar da ta samu ta tattaunawa da Amurka kai tsaye a gobe Asabar kan shirin nukiliyar ta. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Litinin da ta gabata, shugaba Donald Trump ya fitar da sanarwa ta bazata kan tattaunawar ta kai tsaye da ya ce za ta gudana tsakanin wakilan Amurka da na Iran a Oman, ƙasar da a baya ta taɓa shiga tsakani wajen sasanta ɓangaren ƙasashen yammacin Turai da Amurka da kuma Iran ɗin akan shirin nukiliyar. To sai dai wasu masana na da ra'ayin akwai nakasu a tattare da tattaunawar ta gobe Asabar, la'akari da yadda shugaba Trump ya ƙi gayyatar ƙasashen yammacin Turai duk da tasirin da suke da shi akan makomar shirin nukiliyar na Iran, musamman wajen aiwatar da takunkuman karya tattalin arzikin da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ita kanta Amurkan suka kakaba wa ƙasar a baya domin ladabtar da ita. Daga cikin muhimman ƙudurorin da suka cimma yayin yarjejeniyar da suka kulla a shekarar 2015, ƙasashen na yammacin Turai sun baiwa Iran damar hada-hadar kasuwanci da su bayan da ta amince da takaita matakin tace makamashin uranium ɗin da take yi a ƙarƙashin shirin da aka daɗe ana zargin na ƙoƙarin mallakar makaman ƙare dangi ne.
Wani jirgin masu yawon buɗe idanu ya rikito daga sama a New York inda ya faɗi a wani kogi a jiya Alhamis, abin da ya sanadiyar mutuwar mutum shida, ciki har da wasu iyalai 'yan Sifaniya. Magajin garin Eric Adams ya ce matukin jirgin na cin waɗanda suka mutu. Augustin Ekoba, shugaban kamfanin samar da kayayyakin wato titin jirgin ƙasa, na cikin waɗanda suka rasa ransu a haɗarin na helikwafta, kamar yadda mai magana da yawun kamfanin ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na Reuters. Shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da matsakaimi wurin ganin Isra'ila ta tsayar da yaƙin da ta share shekaru 3 tana gwabzawa a Ukraine, duk da ya nuna damuwa kan yadda shugabannin ƙasashen biyu Volodymyr Zelensky da kuma Vladimir Putin ke jan kafa. To madalla, yanzu kuma Hauwa Haliru Gwangwazo ta shigo A sharhin jaridu. Hawa, barka da shigowa.
Barka da aiki, Karibullah. To, za mu fara ne da Turai, inda jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London na Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa ƙasashen da ke kawance da Ukraine sun sanar da ba ta ƙarin tallafin soji na euro biliyan 21. Yayin da suka kuma zargi shugaba Vladimir Putin na Rasha da jan lokaci tare da kin amincewa da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. To, da yake magana yayin taron tsaro na Ukraine a Brussels, sakataren ma'aikatar tsaron Birtaniya John Healey ya ce Putin ya yi watsi da buƙatar Amurka na tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 30 a yaƙin Ukraine. Healey ya ƙara da cewa Putin ya ce yana son zaman lafiya, to amma fa ya ƙi amincewa da tsagaita wutar dindindin, kuma dakarunsa na ci gaba da barin wuta a Ukraine. To, kasan dai dama a baya-bayan nan ne Amurka ta bayar da shawarar tsagaita wuta na kwanaki 30 a yaƙin na Ukraine. To, ita kuma jaridar Al-Ahram da ake wallafawa a Masar ta rawaito labarin da ke cewa gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙarin farashin sufuri da kashi 10 zuwa 15 cikin 100 saboda hauhawar farashin mai da aka samu. Ko da yake ma'aikatar kula da walwalar jama'a ta ƙasar ta bar farashin biredi a yadda yake ba tare da an ƙara shi ba. To, a yau Juma'a ne matakin da kwamitin ƙayyade farashin mai a ƙasar ya wato matakin da ya ɗauka ya fara aiki na ƙarin farashin iskar gas da kuma man diesel. To, idan muka je Najeriya kuma, jaridar Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar ta rawaito labarin da ke cewa gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa akalla mutane 300 ne aka tabbatar sun kamu da cutar sankarau a wasu ƙananan hukumomin jihar.
Da yake ana cikin yanayin zafi a wasu sassan Najeriya.
Sosai kuwa. To, kwamishinan lafiya na jihar Dr. Faruk Abubakar shine bayyana haka yayin taron wayar da kai na kwanaki guda da hukumomin jihar suka shirya a wani yunkurin tattauna hanyoyi da za a daƙile karuwar samun masu fama da cutar. To, kasan dai dama tun a baya-bayan nan gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi gargaɗin cewa za a fuskanci tsananin zafi a jihohin arewacin ƙasar.
Kuma rahotanni na tabbatar da ana fuskantar tsananin zafin a arewacin Najeriya.
Sosai kuwa, kasan tun daga watan Fabrairu aka fara samun wato kyasa-kyasan mutanen da suka kamu da wannan cuta ta sankarau. To, idan da sauran lokaci bari mu je ga wani labari da jaridar Daily Trust da Punch da kuma Vanguard suka wallafa da ke cewa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar a yau Juma'a ya kai wa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ziyara.
Ya kai wata ziyara ta ba zata, kuma ya ce ziyara ce ta gaisuwar sallah karama da bai samu damar yi ba saboda zaman sha Adamawa.
Sosai kuwa, sosai kuwa, wannan haka yake, kuma kasan ya samu rakiyar wasu jigajigan 'yan siyasa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya Hawa Halir Gwangwazo.
To, madalla.
Ƙungiyar ƙasashen Turai ta ba da kuɗin da ya kai euro miliyan 300 domin taimakawa Najeriya wajen daƙile tsatsauran ra'ayi da ke haifar da ta'addanci a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Hukumomi da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu sun jima suna bayyana mahimmancin amfani da hanyoyin da ba na yaƙi ba wajen magance matsalolin tsaro da ake fama da shi a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Wannan manufofi sun samu amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya da ma Tarayyar Turai, abin da ya sa ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da euro miliyan 300 domin tallafawa ƙoƙarin daƙile ayyukan ta'addanci daga tushe. Jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya Gulta Magod, wadda ya sanar da matsayin na AU, ya ce wannan ita ce kawai hanyar da za a magance ayyukan ta'addanci da ake fama da shi a bakin gabar tafkin Chad. To koya wannan tallafi zai yi tasiri, kuma me ya kamata a yi da kuɗaɗen don cimma nasara? Comrade Sani Musa Kondiga wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
To, babu shakka wannan labari ne mai kyau ƙwarai, duk wanda ya ji shi kuma duk wani ɗan Najeriya mai ki, musamman ma mu 'yan arewa, abin da ya kaɗa ko arewa ta gabas ko arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, duka babu inda ta'addanci bai lalata ba. In aka ba da kuɗin nan, a tabbatar da an kafa hukumomi da kuma waɗansu sana'o'i da duk waɗansu abubuwan da ake ganin zai kawo yaƙi da talauci. A yaƙi talauci ba wai ga samari har ga manya ma. Sannan na biyu, a kafa makarantun da za su karantar da kyakkyawar aƙida. In akwai sana'a ba talauci, to za ka ga yaron ma ko an koya masa wata mummuna aƙida ma bai ɗauka ba. To amma duk da haka dai a kafa makarantun da za a koyar da miƙaƙƙun aƙidoji na addinin da kuma na zamantakewar duniya.
Profesa Lawal Jafar Tahir ƙwararre ne kan harkokin gabar tafkin Chadi, yana da tasa mahangar kan wannan tallafi.
In za a yi amfani da kuɗin ta hanyar da idace, ma'ana a nemi masana tsaro, a nemi waɗanda suka san ainihin abubuwan da i faru, a nemi waɗanda za su kawo shawarwarin yadda za a bullo al'amarin, hakika wannan kuɗi zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma matsalar shine yadda za a yi amfani da kuɗin.
Saboda irin wannan taimakon ba yau aka fara bayarwa a ƙasashen nan ba. Kuma sai ka ga ba za ka ƙara jin labarin kuɗin ba, ba za ka ƙara jin labarin me aka yi da kuɗin ba. Daga nan kuma sai ka ji an koma neman taimako ta wata hanya daban kuma. Wannan shine matsalar, ba wani abu ba. Amma in har za a yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace, gaskiya zai taimaka sosai wajen rage waɗannan matsalolin.
Rikici da ake fama da shi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya cikin shekaru 15 da suka gabata ya bar mummunan tasiri a yankin tafkin Chadi, baya ga asarar dubban rayuka da raba miliyoyin mutane da matsuguninsu. Matasa da ke wannan yankin kamar Baba Gana Alhaji Nuciya Wacekal suna fatan matasa za su mori wannan shirin.
Wannan abu ya zo a daidai lokacin da ya dace, sannan ya zo a daidai kan gaba. A musamman idan muka yi la'akari da yawanci talauci, fatara da kuma rashin abin yi shine yake sa yawancin ake jan ra'ayin matasan mu, ake sa su cikin kungiyoyi na ta'addanci. A dan haka muna kira ga mahukuntan mu, idan har wannan tallafi ya shigo hannu, to a yi ƙoƙari a ga cewar matasan ƙasar sun amfana. So zahiri za a iya dakatar da wannan yawan shiga kungiyoyi na ta'addanci masu kama da tsatsauran ra'ayi da matasan mu na Najeriya suke yi.
Ana sa ran waɗannan kuɗaɗen da tarayyar Turai ta samar akwai fatan samun sauƙin shigar matasa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wadda ake ganin hakan zai iya gurgunta ƙungiyoyin 'yan ta'addan kamar su Boko Haram, ISWAP da makamantansu. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
A ƙasar Gabon a gobe ne za a zaɓi shugaban ƙasa tsakanin 'yan takara takwas da ke fafatawa a zaɓen. Tuni gwamnatin ƙasar ta ayyana gobe Asabar a matsayin ranar hutu domin baiwa masu rijista a larduna damar yin balaguro. 'Yan adawa dai sun nuna damuwa ganin yadda suka ce shugaban mulkin sojin ƙasar na amfani da kadarorin gwamnati a yaƙin neman zaɓe. Janjona Ali Muhammad Sani masanin siyasa ne a ƙasar ta Gabon, ya mana tsokaci.
Barka da warhaka, Janjuna Ali Muhammad Sani.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Yau dai ne jajibirin zaɓe na shugaban ƙasa a Gabon, kuma a ga duk alamu 'yan takara kowanensu ya shirya tsaf na ganin lalle ya samu ƙuri'u da suka dace. Ya ke kallon yadda aka gudanar da yaƙin neman zaɓe na ƙasar ta Gabon?
Yadda aka gudanar da yaƙin neman zaɓe ya zo daidai da cikin yarjejeniyar da su masu iko suka yi da ƙungiya mai tahiyar da harkokin zaɓe. To kenan kaga a wannan lokaci yayin da aka ce to an ba da dama an busa, to kowa sai ya kama ya shirya ya kama abin da ke gaban shi don saboda ga zaɓe gaba. Kenan ko kaga tunda an ba kowa lokaci isasshe, yanda aka gudanar da harkokin zaɓe babu wani tsokaci akan shi, wanda bai shirya ba bai shirya ba, wanda ya shirya kuma ya shirya.
Wani abin lura a yaƙin neman zaɓen, da dama daga cikin 'yan takara, musamman ma 'yan adawa ga shugaban ƙasar Brice Clotaire Oligui Nguema, sun zarge shi da gwamnatinsa da rashin faɗa wa 'yan ƙasar ainihin gaskiya halin da ƙasar ke ciki.
Malam Abdullahi, wannan ai shure-shure ne wanda bai hana mutuwa, saboda ka san shi dan adawa baka iya mishi daidai, saboda wanda zai zo ya ce sai shi Brice Oligui Nguema zai gaya ma 'yan ƙasa halin da ƙasar suke ciki, to menene matsayin su, menene unhwanin su je su su ce kuma a zaɓe su dan su zama shugabanni? Ai ya kamata a ce su sun san yadda ƙasar take ciki, kuma ya kamata a ce in akwai wani abu wanda suke tsammanin shi yanzu takwaran tahiya ya ɓoye, sai su hito su gaya ma al'umma. Kenan kau kaga wannan shure-shure ne suke yi, yana ga alamun ba su shirya zaɓen ba.
Wani abin lura a wannan zaɓe, Janjuna Ali Muhammad Sani, shine daga cikin ƙasashe inda aka yi juyin mulki a ƙasar Gabon da ya kusan watanni 18 a bayan wannan juyin mulki dai, sojoji da suka kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Ali Bongo Ondimba sun cika alkawari, wanda ake ganin kuma cewa hakan wata dama ce ta nuna wa ƙasashen duniya cewa waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki da gaske suke. Kana ganin cewa haka ɗin ya dace a yi zuwa wasu ƙasashe su ma waɗanda za su iya koyi da ƙasar ta Gabon?
Godiya, ina jinjina maka saboda wagga tambaya da kai tana da ma'ana sosai, kuma ta zo daidai bisa kan halaye na ƙasashen Afirka yau wanda suka cinci kansu cikin hali na juyin mulki. Saboda shi halin juyin mulki wanda suka yi, duk sojojin da suka yi juyin mulki, in ka zo ka tambaye su waya al'amarin juyin mulki ya halatta ko ya haramta, za su ce maka ya haramta. Kenan ka kaga wannan abu ne wanda sai dai a ɗauke shi a matsayin kadara duk ƙasar da ta cinci kanta cikin juyin mulki. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan wata makaranta ce ya nuna musu ga hanya nan, ya yi juyin mulki lalle da gaske yake, ya hiddo kudirin ya ce zaɓe za a yi, kuma ya ba da dama duk 'yan siyasa su hito, wanda ke shin ya iya ya zo gashi nan hoge, a zo a yi kokowa zaɓe, wanda ya ci ya zama shugaban ƙasa. Kenan kaga wannan ɗan taliki ya nuna daga.